Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza da mata, yan uwa da abokan arziki duka dai ina yi muku barka da yau. To na ƙara dawowa, duk da dai akwai waɗanda suka isa da ni sun yi min magana akan kada in ƙara yin magana akan wannan case ɗin, amma ina so in tsarge ta ne tun daga a tsage a feɗe biri ake cewa, tun daga kai har zuwa wutsiyarsa. Malamin nan dai ya ƙara fitowa ya ƙara yin wasu bayanai, lalle lalle yana so sai ya gamsar da duniya cewa ni mutumin banza ne. Ni kuma ina son nuna masa cewa babu fa wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa, kuma ita imani a zuciya take ba a sutura ba. Don haka zan sa dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa yanzu mutane su gani, don saboda su tabbatar da cewa wannan mutumin biyansa aka yi tabbas. Saboda na riga na yi bincike na, ba kuma zan kai shi kara ba saboda suna yake nema. Kuma wallahi babu dalilin da zai sa in je in yi rigima da shi har in je kotu ko wani abu. Amma idan kotu zan tafi ya ɗauru. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya na jihar Kano baki ɗaya. Ina son yi amfani da wannan damar domin in ba ku haƙuri a game da wasan da zan gabatar a Hajji Event Center ranar Lahadi. Wannan wasan ba zai yi ba a dalilin censorship board sun tura faɗa musu cewa sun dakatar da wasana, kada in je in yi wasa sai na je na yi clearance. Da haka a yi haƙuri. Sannan kuma tun kafin sallah ta zo suka kira waɗanda suke wasanni har da gidan solo da muke dan zagayawa duka, suka sanar da su cewa ba sa buƙatar wani mawaki ko kuma wani ɗan fim ya zo wurin wasa ya yi waƙar siyasa, wanda dukkanmu ba wasan siyasa muke yi ba. Abu da na sani shine kawai a kaina ne aka ƙirƙiro wannan abin. Saboda me? Saboda ni ne nake hawa kan stage nake wakan cewa in nake waƙa nake ce in na ga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in na ga dama a gidan Abba, in na ga dama a gidan Sunusi Lamido. Wannan ba siyasa ba ne, saboda ban kira siyasa, ban kira PDP ko APC ba. Ra'ayina ne wannan aka tauye shi. A dalilin wannan ne yasa kuka ga gabaki ɗaya wannan sallan ban yi wasa a jihar Kano ba. Ina da wasa kusan guda biyar zuwa bakwai, duka ne cancelling ɗinsu, sai na bar na Hajji Event Center saboda na ga cewa nan ne kaɗai inda yara suke zuwa, so in ma za a yi wani cin mutunci ko hayaniya ba za a yi a wurin masu albarkacin yara. To shi kuma gashi nan yanzu shi kuma sun aiko cewa lalle in je in yi clearance. To abin da na sani shine na tafi Ghana na yi wasa, ba su taɓa ce in je in clearance ba. Na tafi Niger na yi wasa bila adadin, ba su ce in je in clearance ba. Na tafi Kamaru, na tafi ƙasashe da yawa, duka na yi wasa. Sannan kafin wasa na da tun daga ranar sallah har zuwa yau, sannan kafin wasa na artist da yawa da yan fim duka sun yi wasanni, kuma babu wanda ya je clearance a censorship board sai a da mazan buƙata. Saboda haka ta koma siyasa. Wannan dalilin ne na ce to tun da Kannywood ta koma siyasa kamar jam'iyya ce ta PDP, APC, to ni ba na son riƙa yin siyasa. Na fita, na ce ba zan na fita daga cikin wannan masana'antar. Saboda me? Saboda ya
Zaɓe yana nan, shi aka naɗa, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace, an tabbatar da abubuwan da ba su dace da tarbiyya da al'adarmu ba. Haka suka faɗa ko malam Adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa, yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin ƙungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa, da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan.
Ka ji fa, akramakallahu. Abin da ya fitar da ni daga cikin masana'antar Kannywood daban, abin da ka ɗauko ka ce da a dalilinsa na fita daban. Wannan shine ƙarya na farko, ko kuma in ce ƙazafi na farko da kai. Sannan kuma na yi sanarwar cewa ina buƙatar sabuwar jaruma a cikin sabon fim mai sunan Sabon Sarki ranar 17 ga wata, tun kafin hukumar tace fina-finai ta ce za ta fara tace tantance 'yan fim. Tun kafin ta fara me ta fara ce za ta fara tantance 'yan fim, na yi sanarwa ina buƙatar sabuwar jaruma. Kai kuma cewa kai me?
Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Don haka yana neman 'yan mata.
Wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba, daga 18 zuwa 17 zuwa 19. Da haka sai yana bukata, idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon ai? Wasu sun ga bidiyon a shafi kaza. Da haka idan suka bibiya in saje, sai ta zo a yi mata interview, a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata ko ba za ta iya ba. Jama'a, kun ji, 'yan mata yake bukata, 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17. Baya son wanda suka ɗara shekara 20, saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba.
Wannan shine karya na biyu. Akaramakallahu, ka ce na ce duk wanda ta take da sha'awar fim ta zo ta ɗora sunanta da lambar ta da me da me. Ni ba haka na cewa ba, ga abin da na ce. Har yanzu dai zance na akan Sabon Sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa, mai karamar jiki, wanda akalla ta kai shekara 18. Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki, saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau, ko raping ko wani abu, zai zama kamar child abuse ne, saboda a fim din akan haka yake. Shi yasa muke buƙatar wadda ta kai shekara 18 amma mai karamar jiki kuma kyakkyawa, wanda ta iya rawa, saboda musical love story ne. So ku yi tagging, ku posting hoton ku account ɗinku, sai ku yi tagging #SabonSarkiOnlineAudition2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi matching da audition din, sannan mu zo mu saka ranar audition din a online. Kina gidanku za ki yi audition din, kawai za mu tura abin da muke bukata ku yi, sannan ku yi. A ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba, sai mu sai da za a yi a tura ta wajen ƙungiyar mu da mu da muke ciki, su wannan su a nuna, a gaya mata yadda abubuwan suke, da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim already, su ta zo gidan sauki, kawai sai dai a kira ta kuma a zauna da ita, a bata script din ta je ta yi going through kafin lokacin da za To ka ji fa, akaramakallahu, babu wadda na ce ta zo a yi mata interview, babu wadda na ce ta ɗora lambarta. Ca na yi duk wadda take da sha'awa, wadda take cikin masana'antar ko kuma wadda take sabuwa, idan ta cancanta. Sannan na ce kina cikin gidanku, kina cikin gidanku, za a tura miki abin da ake bukata na kalmar dialogue ki faɗa da kuma me expression da ake bukata. Kina gidanku zaki, idan kin ci a gidan naku din za a zaɓe ki. Sannan idan yar cikin masana'antar ne, ta kwana gidan sauki tun da dama tana yin fim. Idan kuma sabuwa ce wadda take da sha'awa, dole za a tura ta ina? Wajen kungiya, sun bata mai tantance ta, wa iyayenta sun yadda da me da me, kafin ni a matsayina na mai fim in saka ta a cikin fim dina. Amma akramakallahu, kawai sai kai twisting saboda kana buƙatar mai baƙin fenti a fuskar Adam A Zango.
Su yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko? Saboda idan yana cikin ƙungiyar ba za su bashi ya wancan ɗamarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa, ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin wa'inda suka kai sunayensu, mun ji labarin wanda suka kai sunayensu, sun kakkai 'yan shekaru 18 nan da sauransu, suka jajje ana musu interview. A ƙasan nan aka fito aka yi wannan, kuma gwamnatin ƙasar
La hawla wala quwwata illa billah. Kai akramakallahu, gaskiya baka tsoron Allah. Wallahi la azimu babu Allah a zuciyarka. Tun da aka yi wannan abin na social media cewa za a yi audition, da aka canja wa abin magana kamar salo, kamar yadda na faɗa, na dakatar da shi, babu yarinya guda ɗaya wanda aka kira a waya ko aka ce mata ta zo kai ta yi ma magana ma a bidiyo ma a social media ma, babu wadda aka ce har yau. Amma ka ce wai kuna da labarin waɗanda suka tuttura sunayensu, aka kira su ma suka zo aka yi musu interview. Allah ya isa.
Allah ya saka musu. Kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan, in bai tuba ba wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Kuma ya tuna cewa zai haɗu da Allah, kuma Allah sai ya mashi hisabi akan ta lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ya yi. Wallahi wallahi Allah ba zai bashi ba.
Adadin mutane yanzu ka duba, akwai wani fim da na shigo cikin gidan yayata nake kallo, suna kallo, wai Barauniya sunan fim din kenan. Na ce wannan fim din me sunan shi? Suka ce Barauniya. Na ce kenan me ake koyarwa a ciki? Wai wata ne ai take ake nuno ta take yin sata da sauransu, daga ƙarshe sai a kama ta. Na ce saboda Allah, menene amfanin da za ku amfani da shi cikin fim din? Kuma baka tsaya baka san wani abu sai da na tsaya na kalla fim din from A to Z, sai da na tsaya na kalla an ga me ake a cikin fim din, saboda kar a bani labari. Wallahi na kalla, salo ne na sata ko sai koya ma, kuma ga 'ya'yan suna salo suna kallo. Me kake tunanin yaran za su taso da shi? Kuma wannan Arewa 24 din mun fada mala akwai setup ta Yahudawa a ƙarƙashin ta, in ba ku sani ba akwai. Kuma suna daga cikin duk wa'annan da kuke ganin abubuwan da suke suna sponsoring nasu. To saboda haka Adam yau Zango ya daura damarar rusa ma tarbiyyar mutane, kuma an ƙyale shi an samu ido. Amma muna roƙon Allah ya rusa al'amarinsa, Allah ya rusa al'amarinsa. Idan mai shirywa ne, Allah ka shirya da shi.
Amin, amin, akramakallahu. Ubangiji Allah ya ɗora ni akan hanya madaidaiciya. Kawai kuma saboda ka kalli Barauniya sai ka yanke wa duka fina-finan da aka yi a cikin masana'antar Kannywood hukunci. Fina-finai sun fi dubu. Ni Adamu Zango na rantse da girman Annabi Muhammadu, mun musuluntar da mutum uku a dalilin fim ɗina mai suna Ahli Kitabi. Da hannunmu muka ɗauke su muka kai su gurin malamai waɗanda suka ba su kalmar shahada. Ba sai na kira sunan malaman ba, amma idan ta kai ga zan kira su, zan iya zuwa ma in saka su su faɗa, banda waɗanda aka kira mu a waya aka gaya mana cewa sun musulunta a dalilin wannan fim ɗin. Mutum nawa ka taɓa musuluntarwa a dalilin wa'azinka a karamar lawo, ko kuma halayyarka ko ɗabi'anka ko abin da ka yi? Lalle kuwa na ba da gudunmawa. Kenan idan ka duba wani ɓangare ka ce ma mutumin banza, sai ka kalli wani gefe ka ce ma mutumin arziki. Ashe ma ƙazafin ma na ɗauka ni kaɗai kaiwa, ashe har Arewa 24 kaiwa. Wai Yahudawa suka yi sponsoring. Wallahi akar maka suna maka ka a kotu, wallahi tafiya ta tafi kenan. Ba ka da masaniya akan irin wannan abun. Why? Me yasa ba a haka rayuwa? Kana wani addu'a Allah ya tarwatsa ya shiri na Allah ya wani shiri nake da shi. Duk gashi nan ga yan Boko Haram, ga yan kidnapping, ga yan shan jini, ga yan luwaɗi, ga yan meye, ga yan meye, sai ka rasa wanda zaka zo kana yi addu'a Allah ya tarwatsa da kaza, Allah sai Adamu Zango, saboda ka sha daloli an baka kuɗi. So da haka da Allah, duk wannan bayanin da nake yi, ina yin bayani ne ba don komai ba, saboda waɗanda suke gani na da mutunci, kada wannan mutumin ya saka musu goba a cikin zuciyarsu su fara wasuwasi akan Adamu Zango fa ba mutumin kirki ba ne, lalata 'ya'yan mutane yake yi. Shi yasa nake wannan abun, ba wai kawai ma dan 'ya'yana ba, dan kaji na ci dan 'ya'yana, a'a ba dan 'ya'yana ba kawai, akwai waɗanda suke gani na da mutunci. Na yi shiga ƙasashen African countries sun kai guda 10. Kai akwai inda na je aka makallahu har award aka ba na Alkur'ani a Ghana. Na tafi Sudan, malamai wallahi la'azimu malamai manya ne suka tare ni, suka jinjina min, suka ce Adamu Zango abin da kuke yi hakikanin gaskiya kuna taimakon mu a fina-finai, saboda 'ya'yanmu ba su iya ɗaura zani ba, ba su iya ɗaura ɗan kwali ba. Muna yin iya wa'azi, iya wa'azi, amma da yake al'adar tamu ta nan ba irin ta can ba ne, sai ya zama da ya bambanta. Amma fina-finan ku ya koya 'ya'yanmu abubuwa na kyawawa. Kenan idan ka faɗi wani abu a masana'antar Kannywood ɗin, duk da na ce na fita daga cikinta, ba masana'anta bace da zaka kalle ta a karama kallahu kawai ka yi mata hukunci kawai ka ce wai haram ko haramun ko wani abu. No, kamar yadda na faɗa karama kallahu, zaka iya neman aljannanka a cikin sana'ar da kake ciki, kuma zaka iya shiga wuta a dalilin sana'ar da kake yi. Ya danganta da zuciyarka, ya danganta kuma da abin da kake yi. Sannan kuma idan ka ɗauko shi kai akaramakallahu jira kake yi sai an yi fim sannan 'ya'yanka za su zama mutanen arziki, ko ku a'a jira kake sai an yi fim sannan 'ya'yanka za su zama barayi ko kuma za su zama 'yan iska. Na lalle ko duk wanda yake tunanin cewa sai ya kalli fim sannan 'ya'yansa za su yi tarbiyya, lallai shine jahilin, ba 'yan fim ɗin ba. Wai za su a kana jira da Zango ya fim, ko a'a Fati Muhammad ko Jamila na Gudu ko Nafisa ko Aisha Tsamiya su yi fim saboda kyawawan ɗabi'unsu, sannan 'ya'yanka su samu tarbiyya. A lallai ka ɓata wa kanka lokaci. Idan za ka bai wa 'ya'yanka tarbiyya, ka bai wa 'ya'yanka tarbiyya. Tun kafin zuwan TV duniya ake fasikanci, ake lalata, ake iskanci, ake bata. Ba wai iyakacin fim ba ne kawai ya kawo ya zo cewa wai a'a, ai yan fim ne suka lalata tarbiyyar wannan. Ai babu abin da ya lalata tarbiyyar wannan zaman da muke ciki da ta wuce waya, intanet. A karamakallahu, ba fim ba ne. Don lokacin da babu wannan intanet din, ba Facebook, babu mai, ba mutane ba san shi ba. Kana jin irin wannan abin? Duk ba ka jin su saboda ba a gani. Amma zuwan waya ta sa kana cikin ɗakin, kana cikin duk ƙanƙantan laifi za a yi promoting ɗinsa. Mutum zai yi awa 1 yana yin abin arziki, a cikin minti 1 in ɗan kuskure iya nan za a yanka a yi ta yaɗawa a duniya. Saboda kawai a'a, kana kallon Adamu Zango, Allah ya bashi masoya, kana cewa wai mabiyansa, wai in daina kallon wannan mabiyan nawa da suke zuga ni saboda Allah ya bani jama'a. Kai kuma kana yin wa'azin ma ba a nuna ma mutane, ba a jin ma muryar kowa saboda kana so ka nuna wa mutane.
Ko shakka ba muna nan akan bakanmu ta cewa me harkan fim da ake yi rusa tarbiyya ne, domin alheranta da sharrin, sharrin ya fi alheranta yawa. Ba mu ce babu alheri ba, amma wallahi sharrin ya fi alherin yawa. To da haka ne nasihar da nake yi, ka ji tsoron Allah, kar ka bari wa'annan mabiyan da sauransu su ruɗe ka, ka bata alakanka tsakaninka da Ubangijinka. Kana gani dai duniya yadda take, da yawa daga cikin yan fim yau an neme su an rasa, ko ba haka ba? Yau ina sai S Nuhu, ina su Balaraba, ina su kaza da kaza, sun riga sun tafi, kuma suna girban abin da suka aikata, in ma khairan aw sharran. Kuma wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqahu al akhyar wal ashrar. Kai ma da sanin zaka bi sawun su. To me ka tanadan makanka na alheri a ranar lahira? Wayannan mabiyan da kake suke zulma su ruɗe ka da sauransu, wasu su kare ka, ba za su iya kare ka a lahira ba. Iyakan kariya a duniya ne. Idan ka je lahira, ya za su kare ka? Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayat.
Ina su Esno, ina su Balaraba, ina su akramakallahu kenan. To kai akramakallahu, sai ka tsaya ka yankewa, ka tsaya a naɗe. In za ka in kai tsalle sai a naɗe duniya, sai ka ci gaba da rayuwa a cikinta. Yan fim ne kaɗai ke mutuwa? Ina su Ibro, ina su Tsigai, ina su duk muta yau, ina Abacha, ina Yar Addu'a, ina Janar Murtala Muhammad, ina Sheikh Jafar, ina Malam Abubakar Gumi, ina Malam Nasir Kabala? Duka waɗannan mutane ne waɗanda suka kasance shugabannin Najeriya da kuma malamai manya-manya masu adalci waɗanda suke furta gaskiya, babu son zuciya, babu siyasa, babu wani abu a cikin zuciyarsu, ba sa duniya. Kuma haka zalika wanda ya mulkin Najeriya da wanda ya jagoranci mutane a kowane irin abu, babu wani mutum a lahira wanda wani zai kare ka. Aikinka shi zai kare ka, abin da ka shuka shi zaka girba. Ba dan fim ba ne kadai zaka ce wai a'a, ba wanda zai kare shi a duniya. Kai ma ba mai kare ka, ba wanda zai kare shi a lahira. Kai ma ba mai kare ka a lahira. Aikin ka shi zai kare ka, nawa shi zai kare ni, na Esno shi zai kare na Esno, na Janar Sani Abacha shi zai kare, na Yar Aduwa shi zai kare shi. Da haka kowa ya ji da kansa. Idan za ka yi wa'azi a shawarce, akaramakallahu, shine wato ka yi jam'u. Idan za ka yi magana akan fasikai, ka yi magana akan fasikai. In za ka yi akan 'yan maɗigo, kai akan 'yan maɗigo baki ɗaya. Kar ka ware wata guda ɗaya ka ce 'yar maɗigo ce, za ki shiga wuta, za ki kaza. No, sai ka haɗa su ga baki ɗaya, kar ka kama sunan kowa. In za ka yi 'yan siyasa magana akan 'yan siyasa, kar ka ce Kwankwaso, Abba Gida Gida, wani Janar Muhammadu Buhari kaza. A'a, sai ka yi magana akan entirely 'yan siyasa, sai ka wa'azantar da su, ba wanda zai tsargu. Amma duk wanda ka kama sunansa, babu wanda zai yi shiru, matuƙar abin da ka faɗa a kansa ba haka yake ba.
Amma ka sani duk abin da kai shi za a maka, in ma khairan aw sharran, wallahi zaka girbe shi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Da haka ba lokaci za mu ɗauka akan haka ba. Da haka idan yana da dama kuma ni ƙofa abu da yake, duk wanda yake so ya zauna da ni, Akan wannan matsalan, wallahi ƙofa buɗe yake. Wanda abin da kaga na faɗa, wallahi ina da dalili ne mai ƙwari a kansa, shi yasa na faɗe shi. Domin wasu na ta mamaki, ai ƙazafi ne, gashi gashi, ai gashi ya rantse da Alkur'ani. Jama'a, rantsuwa da Alkur'ani shine hujja a matsayin cewa kai mai gaskiya ne? Ba shine hujja ba. Idan da a matsayin rantsuwa da Alkur'ani shine hujja, kaga wancan da suka ce in kana haza huwal haqu min indika fa amdir alaina mi Allah, idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga gare ka.
To wannan hujjar da kake da ita, malam, ita ce bai kamata a ce ka ɓoye ta ba. In dai a kaina ne, dan darajar ma'aiki, kada ka rufa min asiri. Wannan hujjar taka da kake da ita da ka saka yi maybe a kaina, maybe kana da wani kila wani video ne kila ko wani abu na fasikanci a kaina ka ɓoye shi, to ka fito ka nuna wa duniya, shine kawai zai ƙwace ka. Amma idan baka da wannan wani hujja mai ƙarfi da kake faɗa, ya zama aikin banza. Kuma ka ce Ƙur'ani rantsuwa da ita ba shine gaskiya ba, saboda wasu sun faɗa haka Allah bai yi musu ba. Ai Allah ai ba azzalumi ba ne. Ai Allah baya kama wani da laifin wani. Idan yanzu kawai wani sun ce Allah ya musu ruwan duwatsu bai yi ba, kawai Allah zai sako ruwan duwatsu ne da wanda ta shafa ba da wanda bata shafa ba. Allah ba azzalumi ba ne. Kuma hakan da ka faɗa, ka ba da ƙofa ne na cewa mutane duk wanda kowa ya je ya rantsuwa da Qur'ani, ba abin ma da zai faru da shi, saboda wasu sun yi babu abin da ya faru da su. To kaga dai wannan ba daidai ba ne. Qur'ani ita ce abu lamba lamba ɗaya a duniya wanda duk musulmin duniya idan ka riƙe ta, kai rantsuwa da ita, ko baya tsoron Allah kai, ko baya tsoron Allah kai, wallahi ko ba musulmi ba ne, wallahi sai ya yarda da kai. Amma ka ce ba komai ba ne ba, rantsuwa da Qur'ani ba shi ba ne gaskiya, to wannan agun ka dai na sani ni a wurin malami na Doctor da kuma Malam Jafar, dukkaninsu babu wanda taɓa ya ce rantsuwa da Alƙur'ani ba komai ba ne, in kayi ma babu abin da zai faru da kai. Zango Allah ya bashi masoya, kana cewa wai mabiyansa, wai in daina kallon wannan mabiyan nawa da suke zuga ni, saboda Allah ya bani jama'a. Kai kuma kana yin wa'azin ma ba a nuna ma mutane, ba a jin ma muryar kowa, saboda kana so ka nuna wa mutane wai kai wa'azi kake. Babu kowa fa a gabanka, akar makallahu, ba kowa a gabanka kake wannan wa'azin, amma kana ta pretending inda muka tsaya shine aya kaza kaza, wai saboda mai kanuna wai mutane ne a gabanka kake gaya musu jawabi. To gashi nan, kamar yadda ka faɗa, ka ce idan 'yan gidan TV ba su saka ba, to su sun maka rashin adalci. Don haka gashi nan duniya ta kalla, kowa ya kalla, malaman ma waɗanda suka kasance iyayenmu baki ɗaya duk za su kalla. Na tabbatar da kuma ba za su bari ba, za su kira ka su gaya maka cewa ko ina aikata laifi, Allah nake yi wa ba kai ba. Ramina daban, naka daban. ‘Ya'yana, ina da ‘ya'ya, akar makallau, ina ba su tarbiyya daidai gwargwado. Duniya tana kallon irin yadda nake bai wa ‘ya'yana tarbiyya. Har fim, idan abin da nake yi ina ganin cewa ba abu ba ne mai kyau, ba zan saka ɗana ciki ba. Haidar yana waƙa, yana yin fim, kuma yana da rabin Alkur'ani yanzu a kansa. Duniya ta shaida ni ba na ɓoye abubuwa irin wannan da kake gani, saboda gudun irin waɗannan abubuwan da ka aikata yanzu. Ba za a je a binciko alkhairin mutum ba, sai dai sharrinsa. Za ka iyayenmu malamai da iyayenmu 'yan siyasa da iyayenmu sarakuna da ka lissafa suna kallo wannan abin yake faruwa. Su sun tabbatar da cewa harkar fim ba shi ba ne matsalar Najeriya, ba shi ba ne matsalar musulmin arewa, ba shi ba ne matsalar wannan. Wani abu ne can wanda ya kamata a je ana kallo ana wa'azi, ba fim ba. Abin da ake yi a saya, idan ma ba mu yi na Hausan nan ba fa za a saya India. Idan fa ba a saya India ba, za a saya America. In ba a saya America ba, za a saya China. Ga shaguna nan, kowane shago ka shiga ka ba da kuɗin kashe a baka blue film, za a ɗauko a baka. Amma duka a yan fim na Hausa kullum su ne yan iska, su ne masu ɓata tarbiyya. To ni daga yau ma, akar makallahu, ka sani cewa idan dai kana so fim ɗina Adamu Zango, wai a'a sai kana so a gidanka sai fim ɗin da zai ba 'ya'yanka tarbiyya, to ka daina sayan Hausa fim. Mu ni ba zan ma yi jan uba. Ni Adamu Zango ina yin wannan sana'ar ne a dalili uku. Na farko, ina yin shi a matsayin sana'ata. Na biyu kuma, ina ƙoƙari in ga cewa na saka abin da zai amfana da al'umma. Na uku kuma, Ina yin shi ne saboda wani lokaci ka nishaɗantar da al'umma waɗanda suke cikin tashin hankali ko kuma suke cikin damuwa. Na haka wannan ya rage naka, ka je ka ci gaba da wa'azin kan ka ci gaba da zagi na. Wannan da ni dai na yi na ƙarshe, kuma na buɗe maka aiki ne saboda mutane su tabbatar da cewa ni ba shari ba, rashin kunya ne ba, kuma ba shari ne ba. Kai ka shiga gona ta, ba ka kuma da masaniya akan abin da na aikata. Na gode jama'a, a yi haƙuri fa, da Allah dan yi haƙuri. Har yanzu dai muna nan kuma muna ci gaba da sayar da fim ɗina mai suna Gudun Mutuwa. In Allah ya yarda 10 ga watan Oktoba za mu saka. Jama'a, ya kamata a je a sayi wannan fim ɗin, saboda fim ɗin fim ɗin ne wato duk wanda yake da hawan jini ma insha Allah zai sauka. Sannan akwai faɗakarwa a ciki, akwai kuma wato abubuwa dai na ban mamaki. Za ka masoya a yi ƙoƙari a siya. Ina da masoya aƙalla aƙalla miliyan 1, amma har yanzu 1,000 sun kasa sayan fim ɗina. To duk da dai na san cewa yasa halin da ƙasar ne take ciki sai haƙuri, kuma wasu suna complain cewa kamar kuɗin yayi tsada. So ka san abu mai kyau ba za ka taɓa ganin shi cewa ya zama mai arha ba. Don haka maybe nan gaba idan masu sayan suka karu suka yawa, za a ɗan samu ragewa. Da Allah jama'a, a je a saya, 1,000 ne kacal. Gashi na account ɗina, ka je za ka iya tura min 1,000 ta banki, za kuma ka iya tura min ta katin waya ta lambar da muka saka a cikin account ɗina na Instagram. Za ka iya zuwa kuma ka bi account ɗin Watch Zango Movies Online. Za ka iya shiga, za a yi accepting ɗinka in ka ba da kuɗinka, saboda ranar da idan fim ɗin ya fita kuma za a saka maka link ɗinsa ka kalla a duk inda kake a duniya insha Allah. Na gode. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya ɗauka addinin Musulunci, kuma Ubangiji Allah ya baiwa wato shugabanninmu lafiya, ya ƙara musu imani, ya kuma ƙara musu juriya akan irin abubuwan da suke faruwa na wannan zamanin. Na gode.